لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله، dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mahalicinmu, mamallakinmu, mai juyar da al'amuranmu yadda yake so, rabbil alamin. Muna ƙara gode masa da ya kama wannan rana ta biyu, ranar Alhamis, 20 da nawa ga wata? 21 ga watan Safar. Safar 20 da nawa? 27, afuwan, 27, yawa, Safar 27, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 1447, wato wanda ya daidai da 21 ga watan babbar da na Turawa ko? A miladiya haka ne? A 2025, 2025. Insha Allahu za mu ci gaba da darasin. Mun san wancan sati mun yi darasi akan tsarki. Alhamdulillah. Yau kuma da yake kun san lokacin namu minti 30 ne, za mu shiga fasalin thani, fasali na biyu, fi adabi qada'il hajat, qala'il haja, qada'il haja, wato biyan buƙata, biyan buƙata na tsarki, ba biyan buƙatar abubuwan duniya ba, ko biyan buƙata wanda ya shafi fitsari da gayaɗi, bayan gida, to shi ake ce ma qada'il haja a Larabci. Amma kaga mu a Hausa ana son sai mutum zai ko Allah ya taimake mu, ya muna kyakkyawan jagoranci, ya sa mu daidai, ya karɓa muna wurin da muke kuskure, ya gafarta muna. An gan shi ko? Shafi na nawa ne a naku? Domin nawa ya nan ba. 162. An gani? Na'am. Fihi thalas mawat, a ciki yana da darussa guda uku. Al-madatul ula, wato madda ta farko, fi ma yanbaghi qabla takhalli, wato abin da ya kamata musulmi ya yi, fi ma yanbaghi qabla takhalli, kafin mutum ya je ya yi ga'iɗi, ba haya, bayan gida ko bayan ɗaki, kashi da sauransu, da yana da suna da yawa ko? To me ya kamata musulmi ya yi? Kuma shi wannan biyan buƙata na ga'iɗi da fitsari ya danganta daga wurin da za ka yi shi, ya danganta da wurin da za ka yi shi.
Akwai wanda ake yi a daji, a jeji. Kila tafiya kake yi, ta kama ka a mota kun tsaya, kaga akan hanya ne jeji, za ku shiga jeji. Ko kuma a'a, a ƙauye ne, ko inda kila ba su da toilet da sauransu, ko kuma dai wani yanayi ne haka kana tafiya sai wannan lalura ta zo maka. To akwai wannan yanayi, duka yanayi ɗaya ne wanda ake yi a waje. To akwai yanayi na biyu wanda yake a cikin abin nan ginannun bayan ɗaki, ko a gidanka, ko a wata ma'aikata, ko a kasuwa, ko a masallaci, wuraren da dai aka keɓe wuraren hutawa, ko a airport, ko a wani wurin babban taro dai, ko ina za ka samu an yi wa'innan ɗakuna. Su ma abu na biyu ne. Kashi na biyu kenan. To zai fara da na farko, ce bismillahir rahmanir rahim, shine an ya ɗaluba makanan khaliyan minan nasi ba'idan an anzarihim. An ya ɗaluba, wato idan mutum yana da wannan lalura, to sai nemi wuri, shine an ya ɗaluba makanan khaliyan, wani wuri daban, minan nasi ba'idan, ko mai nisa daga mutane, an anzarihim, da ba za su gan shi ba. Kun ga an fara daga wanda yake a daji kenan, a jeji, ko a kan hanya, ko a wani gari, ko a ƙauye. Kana cikin dawa sai wannan lalura ta kama ka. To idan akwai mutane, aka ce ka je nesa daga gare su, inda mutane ba za su ganka ba. Wannan kuma lima ruwaya annan nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abin da aka rubuto cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kana, ya kasance, iza arada al-burazat in talaqa hatta la yarahu ahad. Idan manzo sallallahu alaihi wasallama wannan lalura ta same shi, wannan buƙata, wato yakan tafi hatta la yarahu ahad, kowa ba zai gan shi ba. Kada ka yi zaton yadda Madina take yanzu haka take lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kusa. Da ma jama'a suke cewa wannan masallacin yanzu da duk yawan birnin ya kacin shi kenan, inda birnin Madina. To saboda haka kamar lokaci ne wanda yake babu irin toilet toilet a cikin gidajensu, ko kuma akan hanya ne, to sai mutum, kamar yadda muka faɗa a farko, ko a ƙauye ne, sai ka fita bayan gari ka je ka yi shi. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wasu abubuwa domin koyar da mu al'ummarsa. To yakan tafi sai inda ba a ganin sa sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawuda. Ina jin an gan shi can a ƙasa ya masa alama ko. Abin da ya kamata na biyu shine Allah yudkhila ma'ahu ma fihi zikrullahi ta'ala, lima ruwaya annahu sallallahu alaihi wasallama labisa khataman naqshuhu Muhammadu Rasulullah, wa kana idza dakhala al-khala'a wada'ahu. Abu na biyu shine Allah yudkhila ma'ahu ma fihi zikrullahi ta'ala. Kada ka shiga wurin yin biyan buƙata, toilet, da wani abu a jikinka wanda yake akwai ambaton Allah a ciki, an rubuta sunan Allah a ciki, ko littafi, ko wani abu makamantan shi, ko wata paper. Yes. Saboda an rubuto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama labisa khataman, ya sanya wani abun nan zobe, yana da zobe, na ƙashihu, rubutun wannan zoben abin da yake rubuce shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine ya rubuce. To kana iza da kalar khala'a wadahu. Manzo sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai yi wannan biyan buƙata yakan yi mi wadahu, yakan cire shi, ba zai shiga da shi ba. Saboda haka mu ma duk lokacin da muke da wani abu mai sunan Allah, zobe ne, hula ce, riga ce, wani fefa ne a aljihunka, Qur'ani ne ƙarami ɗin nan, duka ka cire su, kada ka shiga toilet su, ka aje shi. Yes. Amma wasu abubuwa irin handset na zamani ɗin nan, Sai ka kashe ka shiga da abinka. In dai ba tare da wani kake ba wanda za ka baiwa ka ce ya riƙe maka. Domin ka aje shi, me zai faru? Ka aje ma wani, ka bayar kyauta ko? Wannan ko a cikin masallaci, cikin sahu ma a wannan zamani kai wasa sai ga an zare maka hansa. To da ana ɗaukewa. To saboda ire-iren shi sai ka kashe baki ɗaya, sai ka shiga da abinka. Kada ka je ka aje shi waje kana cin hankalinka bai kwanta ba, kuma ka fito baka gan shi ba. Ka ƙara rikicewa. Na fata an gane. Duk abin da yake akwai sunan Allah a ciki, kada ka shiga wurin abin nan fitsari ko kashi bayan gida da shi saboda girmama Allah. Abu na uku, an yi kaddima rijlahul yusra inda dukhuli ila al-khala. Idan za ka shiga toilet, idan ginanne ne ko, to sai ka shiga da ƙafar hagu. Rijlahul yusra, ƙafarsa ta hagu ita za ka fara shiga. Amma kun ga masallaci da wace kafa ake fara shiga? Da dama. Masha Allah, barakallahu. To idan za ka shiga toilet sai ka shiga da kafa ta hagu lil kala'i. Saboda haka a kiyaye, mutum zai zo fitsari ko kashi bayan gida ya mace shi, ya rugo a guje, sai ya manta da kafar da zai shiga. Kai ƙoƙari ka tuna cewa da ta hagu za ka shiga, kuma sai ka yi addu'a ka ce bismillah, da sunan Allah. Kajin ko shekaran jiya, wancan sati malam ya mana wannan wasi. Duk inda za ka yi wasu abubuwa ire-iren su, to ka ce bismillah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ya Allah, ina roƙonka tsari daga khubus, aljanu mazaje, wal khaba'is, da aljanu mata. Domin toilet menene? Gidansu ne, nan suke taruwa, nan suke zama. To idan kai wannan addu'a, insha Allah za su kama kansu, za su fita, za su tsoro. Ka ce bismillah, sun ji an ambaci Allah za su gudu, za su fita. Amma idan kana shiga kawai haka, kai wai kai gidanka ne ko ofishinka ne, to ba mamaki su shafe ka, su taɓe ka, ko su mare ka, ko su bige maka kafa, sai ka ga mutum ya faɗi a cikin toilet, wani ya kare, wani ma ya mutu. Duk ana samun wani ka zo ɗaya ka faɗo musu, baka san abin da suke ba. Mu ba ma ganin su, amma su suna ganin mu. Eh, suna nan zaune cikin mu, suna nan ko'ina. Saboda haka kuma nan ne wurin zaman su, nan suke taruwa. A wani hadisi da bayani wannan kenan. Amma halkance da hankali ta lura da halin jama'a, toilet na jama'a irin wannan na masallaci ko wannan na makaranta, shi ma idan ka zo ka yi wannan, kuma kafin ka shiga, tunda ba kai kaɗai ne da shi ba, ka yi me? Ka ƙwanƙwasa. Akwai wanda suke da tabi'ar da sun zo kawai sai su buɗe, suna buɗe, ashe akwai wani a ciki. Eh, wani ya manta bai kulle daga ciki ba, bai rufe daga ciki ba, ko kuma ba rufaɗi da wani an lalata shi saboda na jama'a ne da yawa, an karya shi. Ala ayi halin da ka kwankwasa, in akwai mutum ciki, kila zai yi ɗan tari a ji alama, amma ka buɗe ka gan shi, ka gani, kai ba shiga za kai ba, kuma ka gan shi, kuma kai ka ji kunya, fitsari ko gashin da ka zo shi ma ya ji kunya ya koma, ko ba haka ba? Ka gani ba daɗi. Saboda haka yana ɗaya daga cikin ladubba na shiga ɗin toilet na jama'a baki ɗaya, bayan gida na jama'a baki ka kwankwasa. In naka ne kai kaɗai, ka yi basmala, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is. Allah ya tsare ni da sharrin aljannu maza da mata. Suna nan ciki zaune cikin gidajen mu ko shi yasa suke da shahun. Lima rawal Bukhari annahu kan sallallahu alaihi wasallama yaqulu zalika, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗin wannan. Saboda haka ladabi ne mu kiyaye, kar mu shiga kawai ba addu'a ko kuma ba kwankwasa, ba shiga da kafar hagu ba. Sharaɗi na huɗu shine Allah yarfa thawbahu hatta yadnuwa min al-ardi, wato kada ka cire tufafin ka, rigarka ko wandonka, ɗauke su. Hatta ya dunuwa min al'ard, sai ka yi kusa da ƙasa, sai ka yi kusa ga toilet. In a jeji ne, ka kila wani yana hango ka, sai ga tsirecinka. To kuma an la'ananci wanda yake bari a ga tsirecinsa da kuma ya kallo. Baka sani ba, wani yana can ya hango ka, kai kahin kai dubai ka tattara abin. Wani ma har tafiya zai ɗaya, biyu, uku kahin ya kai wurin da zai tsuguna wuce. Kaga wannan bai dace ba ko? To sai ka yi kusa da ƙasa sannan ka ɗan ɗauki. Saboda mi? Sitiran la'auratihi, domin sitirce al'aurarka, al-ma'amuru bihi shara, wanda shari'a ta yi umarni da shi a shari'ance, cewa sharaɗi ne ka rufe al'aurarka duk inda kake, ko kai kaɗai ne ko ba kai kaɗai ba, ka rufe da kada ka ware al'aurarka. Ba kamar yadda wasu suke fitsari akan titi ba, ana kallon su, kaga wannan ba mutunci. Yawa. Kuma to za ka ce ai a toilet ne, to toilet ya bambanta, akwai na gidanka, akwai na jama'a, akwai irin airport, irin wani international conference haka, irin wani wuri dai da manyan-manyan jama'a za su taru, ko a manyan-manyan hotel. A wannan zamani akan sa kyamara, kai baka sani ba, akan sa kyamara a cikinsu. Kada kai zaton wai ba komai a airport ko a hotel, a ɗakinka ka shiga toilet, ka tuɓe, ka yi tsirara, ka yi yadda kake so, baka sani ba kyamara duk ta ɗauke sirrinka. Sukan sa ne saboda su ga shi baƙo da ya zo menene yake yi a ciki. Idan kila yana tsoro ko ya tabbatar da cewa cikin ɗakin sa ko a filin airport akwai kyamarori suna ganin abubuwan da yake yi, to yana zaton idan ya shiga toilet ya ɓuya ba su ganin sa. To suna kallo, kila ya zo da wani cocaine ko ya zo da wasu abubuwa, ya ɗan shiga toilet ya sha, suna kallo, eh? Ko ya zo da wani bomb zai shiga jirgi da shi, ko da wani makami zai shiga, su duk suna sa. Ko sun tsare wani babban mutum a wani abun nan prison, shi ma sukan sa a toilet ɗin shi, duk abin da yake suna kallo. Yasa ake ta kama wasu manyan mutane da suke tafiya waje ko wani wurare haka su yi wasu abubuwa, ko ba a bedroom ɗinka ba, hotel room ɗinka ba, ko a cikin toilet ɗin sukan sa. To kaga wannan ya nuna tun daga abin da zamani ya zo da shi, koyarwar Manzo sallallahu alaihi wasallama tana nan ko ina kake, kada ka tuɓe haka tsirara ko a cikin toilet ɗinka, sai ka yi dab da wannan abin sannan ka fara jikinka, ka yi tsarkinka ka gama. Ina fata an gane. Kada ka ce nan ba a ganin ka, ana ganin ka, kuma Allah shi yana gani, ko ba haka ba? Kuma shi ya umarni ta asirci. Allah ya sa mu kiyaye. Abu na biyar, Allah ya jalasa lil ga'id aw al bawl mustaqbil al qibla, wato kada mutum ya zauna dan zai yi ga'idi, bayan gida, bahaya ko fitsari, mustaqbil al qibla, yana fuskantar al qibla. Idan a fili ne, idan a sarari ne. Akwai hadisin da ya zo, wani sahabi Ibn Umar ya tsaya ya fuskanci abin nan, ya samu wata kariya. Sai wani sahabi ya tambaye shi ya ce, to ai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, amma idan akwai wani abu da ya kare ka, to wannan ba da shi ba. Amma in a fili ne, a sarari, to kada ka fuskanci alƙibla, kuma aw mustadbiraha, kada ka bata baya, kada ka juya baya. Ina fata an gane. Idan a fili ne, ba za ka fuskanci ƙibla ba, Kaba ta Makka, saboda girmanta, saboda darajarta, kuma za ka bata baya ba, sai dai ka yi gehen da ba ita ba. Duk inda kake ka tabbatar da baka abin nan, domin ita Kaba a zagaye ake yin sallah. Saboda haka in kana cikin garin Makka ko ka duba hoto, za ka ga cewa round ne ake mata, zagaye ta ake haka. Duk inda kake, kai ƙoƙari ka ga dai cewa fitsari ne ko wane ne, baka fuskance ta ba. A harami Idan kana ciki ka zo ka yi zama irin wanda muke a nan yanzu, mun yi sallah mu miƙe ƙafafunmu ko, za ka ga wasu yi maka magana ko? Ko ba wanda ya taɓa ganin haka nan? Eh? Yawa, za su ce a kada ka tura ƙafafunka wajen Ka'aba, ko kana son a ture ta ne? Allah ya sauke. Eh, to da wannan, saboda haka ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za a bata baya ba. Ya ce, ok, bari mu kai shi, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tastaqbilul qiblata bi furujikum, kada ku fuskanci alqibla da farjujukan ku, wala tastadbiruha bi ga'idin aw bawlin, haka kada ku bata baya dan za ku yi bahaya ko kuma za ku yi fitsari. Wannan hadisi kuma rawahu Nasa'i da Daraqutni. Bismillah. Na'am, alhamdulillah. Sai abu na shidda, Allah ya jalisa liqa'idin aw bawlin fi zillin nas aw tariqihim aw miyamihim aw miyahihim aw ashjarihim almusmira. Bi qawli sallallahu alaihi wasallama ittaqu mala'inani, ittaqu mala'ina thalath, alburaza fil mawaridi wa qara'ati wasat at-tariqi wa zilli. Wa qad warada anhu kadhalika an-nahyu an tabarruzi tahta al-ashjar al-musmira. Wato shine na shidda, Allah ya jilsa ga'idi, kada mutum ya zauna yayi wannan bayan gida ko fitsari fi zillin nas, a cikin inuwa ta mutane, inuwa inda mutane suke zaunawa su huta, wani dan mugunta ya je ya kashi a wurin. Ka gani, yana yiwa su zo su kasa zama saboda wari da ɗoyi. Wani ma ya san wurin zamansu ne, baya zaton a ɓata wurin, ya zo ya taka ko ya zauna a ciki. Kaga bai wannan bai kyautu. Aw ɗariƙihim, ko kuma bisa hanya, akan hanya mutum ya zo ya yi kashi, wani ya zo bai sani bai taka, ka ɓata masa ƙafa, ka ɓata masa takalmi. Aw miyahihim, ko ruwa, wurin da bakin rijiya ko bakin tafki ko bakin kogi ko wurin famfo, duk wurin da dai ake shan ruwa, akwai ruwa da bayan Allah ko dabbobi za su zo su sha, to kada mutum ya kuskura ya je wannan aure. Aw ashjarihim almusmira, ko bishiyoyi masu ‘ya'ya itace, mangwaro, gwaba da sauran duk dai wata bishiya mai inuwa kuma wadda ake da ‘ya'ya, mutane sun zo ka zo kai kashi wurin, to duka an hana. Saboda mi? Da kauli sallallahu alaihi wasallama ittaqul mala'ina salah, ku kiyaye, ku nisanci wuri uku da ake la'anta mutum. Su ne alburaza fi mawaridi, kamar da aka faɗa ciya, mutum ya zo ya yi kashi ba haya gayaɗi a wurin ruwan mutane. Yanzu wani ya zo ne wurin da ake alwala ya kashi, ya bai kyauta ba. Me zai biyo? Kowa zai tsine mishi, kowa zai masa Allah wadai. To su ne ɗaya kenan cikin wuraren da ake la'anta mutum. Wa qara'at, da qara'a, ai wasat tariq, ai shine tsakiyar hanya, tsakiyar hanya, kan hanya inda mutane suke bi. Wani ya zo ya yi abin nan, ya kashi, a zo a taka, ba ka sani wani ma kila baya da takalmi mai kyau, ko kana da mai takalmi mai kyau, bai kamata ba, saboda ka kwashi ɗoyi da wari da kasanta da najasa. To wannan bai dace ba. Wazil, da inuwa, inuwa inda jama'a suke zama su huta, ko a jeji ko a cikin gari ko a unguwa, kada mutum ya kuskure ya je wannan. Idan ya yi duk wannan, duk wanda ya zo ya ganin ya ce Allah ya tsine wanda ya wannan, ko ba haka za a yi ba? Wani ya ta zaki, kasa sai sun kwashi, ka ɓata masu. Yasa Ko wancan kashin da ake cewa mutum ya nisa, saboda kada su ji wari. Yes, kada kuma ka koma ga iska yana buguwa nan, ka koma can inda iska zai zo da warin cikin jama'a, kada ka yi haka. Kuma kada ka zauna kusa da su su ji ilma cikin ka ya gurɓace a jikan, kana zubar da zawayi haka yana ƙara. Duk wannan ko babu shi, akwai irin shi, kaga duk an hana irin wannan. Eh? Yawa, ana so mutum ya zama mai kunya. Yawa, kai kunya ka a ganka ka a san ka. Yawa, dan ba mai so ko cikin ginannen toilet a ji kana wani ɓatattatata haka, kana zubar da zawayi. Ba daɗi, kai za ka ji kunya, ba ka son wani ya ci. Ka hito aka ganka, ah, to me ya ci? Ka gani ba da kyau. Fiye da wannan ai ƙoƙari a kiyaye. To wurare ne guda uku da idan mutum ya aikata wannan jama'a za su la'ance shi. Wannan bai dace ba. Sai abu na bakwai, Allah ya takallama halal tabarruz. Wato kada mutum ya yi magana lokacin da yake fitsari ko yake kashi. Ya kada ya yi magana. Wasu suna wannan tabi'a. Har ma yana gani tunda hansar ne bare ya kira, a kira shi. Ba a yi. Wasu ma ko ba hansar sai ka ji suna magana. Wasu ma a fili suna magana. A wani hadisi ko sallama aka yi maka ƙyale. Eh, kada ka karɓa. Balle a yi magana. Ba a magana. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza tagawwata rajulani," idan mutum biyu wato za su yi ko ne zai biya wannan buƙata tashi, falyatawara kullu wahidin minhuma, to ko ne ɗaya daga cikin su ya ware yayi nisa da juna, nisanta daga juna, an sahibihi, ko ne ya kauce ma dan uwansa abokinsa. Wala ya tahaddatha, kada su yi magana, fa inna Allaha yanqutu ala zalika, Allah baya son wannan, baya son magana ana kashi. Eh, a wani kauli ya ce, eh? Yawa, wasu ana bayan gida ana hira, bai dace ba. Wanda yanka za ka shiga toilet har mala'iku za su dan dakata ma haka gama lalurar ka ka fito, da za su yi kai kuma ka zo kana yi. Amma yanzu a ƙasan nan wasu ɗabi'an su kenan, ko suna toilet suna magana, suna waje suna magana. In ka je gabas ko kudu, kudu ƙasashen yamma, sai ka ga an yi toilet ba a sa masa abin nan, do. Eh? Ba ƙofa, yawa. An yi toilet ba ƙofa. Sai su zo suna wanka tsirara haihuwar iyayensu. Yes. In ka shiga camp, inda za ka ga wannan sai in ka shiga camp na NYSC. Yan tura ka irin ƙasashen nan su Imo. Eh? Eh. Eh. Eh, ko ne yana kallon wani. Wani ya ce da daɗewa, ka daɗe da maka da Ghana. Yes. Kaga duk mun ga wannan NYSC camp in ka je kudu. Sai ka ga mata tsirara, maza tsirara wasu na wanka. Saboda ba musulunci, mu musulmi sai mu ta mamaki. Kaga sai ma mu ɗebe musu albarka. Tare da su ake cikin ƙasa. Allah ya sauke. Wannan ba za a yi magana ba idan ana toilet. Eh? To kaji. Yawa. To da yake ba lokaci, a nan za mu dakata, mu yi ƙoƙari mu kiyaye ladubba na biyan buƙata. Musulunci bai bar mu kawai ka zo kai abin da ka ga dama ba. Biyan buƙata ga ladubbansa, ka tabbatar da cewa idan a waje ne ko ina ne, ka nisanci mutane in dai a fili ne, kada su ganka. Kuma kada ka yi wurin da za ka turo musu ɗoyi, wari da sauransu, inda iska zai bugo musu warin abinka in a waje ne. Yes, kuma mutum ya san cewa in akwai wani abu mai sunan Allah a jikinsa, a hularsa, ai kun ga kamar sojojinmu na Najeriya, hulunansu suna da nasarar min Allah. Amma ba za a ce ba, dama su duka force, ina jin ko abinci za su ci ba su sa hula ko? Sai su cire. Wannan yana da kyau saboda akwai sunan Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da zobe mai Muhammadu Rasulullah, ya cire. Amma duk abin da kake da shi mai sunan Allah, ka cire ka bai aje maka. Amma handset ɗinka ka kashe, ka shiga da abinka, saboda yanzu shine target ɗin kowa ya ɗauke. Na idan mutum zai shiga, ya shiga da ƙafar hagu, kuma ya ce bismillah Allahumma inni a'udhuka min al-khubuthi wal khaba'is. Sunan Allah, Allah yana neman tsarinka daga aljanu maza da mata, domin gidansu ne toilet, sai su shahe ka, sai su ture ka. Mutane da yawa sun kare a toilet, sun mutu, wa'ansu taɓin hankali ya shafe su, sun fito saboda sun auka musu ba tare da bismillah, ba tare da kwankwasa ba. In ma na jama'a ne, kamar yadda muka faɗa da farko, kada ka buɗe toilet kawai ka shiga na jama'a, ka kwankwasa, kila wani yana nan a ciki da sauransu. Sannan kuma kada ka fuskanci alƙibla ko ka bata baya. Sannan kada mutum ya zo ya yi abin nan cikin hanyar jama'a. Kuma kada ka kware tufafinka ko a waje ne ko a cikin toilet, saboda zamani ya zo yanzu ana sa kyamara ko ina, ana kallon ka, ana sauraron ka. Kada shi a cikin abin nan. To a airport suna da kyamara a ciki, a hotel akwai kyamarori a ciki, duka kiyaye. Kada ka tuɓe daga sama. Wani ta cikin toilet ake kama duk sirrinsa. Sama ma yanzu an gano cewa wani yana son ya soma ganganu, sai ya shiga toilet, sai ya kira wani daga toilet ya haɗa wani shari. To duk sun sa sun gane. Saboda haka ko ina kake, ka rufe jikinka. Koyarwa ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yi fitsari ko kashi cikin inuwan mutane ko ruwansu ko hanyarsu da sauransu, domin za su la'ance ka. Eh? Yawa yawa, wasu kuma, jazakallahu khairan, wasu dan mugunta sun yi kashi ɗin nan, wai maimakon su yi flushing ya wuce, sai su bar shi nan. To kaga kenan sun yi shi a fili wurin la'ana. Wanda duk ya shigo kafin ya tsuguna irin sa ya ɓaci, sai ya yi flush. Yes. Eh? Ya ganda ne. Yawa, girman kai. Ka yi kazanta, wai ka kasa abin nan flushing ɗinta ta tafi da kyau. Eh?
Yadda ake flushing.
To wasu ba su sani ba, in ji malam da sauransu. Allah sauke, Allah kiyaye. Eh, wanda bai sani ba shi wannan daban ne. Amma mai ilmi wanda yake da shi a gidajen shi ko kuma ya amfani da su a makarantu da sauransu, ya sani. Abinda
Sai za gani bai aiki.
Yawa, akwai bucket, sai a tura. Wannan yana da muhimmanci gaskiya, mutum ya shiga toilet ya ga an ɓata shi kaca-kaca, ransa ya ɓaci.
Yana faruwa a cikin bayan makaranta.
To ka gani annan na makaranta, malam yana bayani yana faruwa.
Yawa.
A cikin masallaci, makaranta, ɗalibai da malamai. Yes. Ka ɓata ma wanda ya shiga rai, kuma ka wahal da cleaners masu zuwa suna wanke shi. Dan girman kai. Shi cleaner ai ba bawan ka ba ne ba. Eh? Da Allah a kiyaye. Wannan yana da muhimmanci. Da yake ba mu da dogon lokaci kuma lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa. Kuskuren da aka yi Allah ya gafarta mana, a gyara. Allah ya sa ya amfane mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.